Amma ba ka tafi ba. Wanda kana zaune wani ya zo ya faɗa maka magana ko za ta ɓata maka rai, ko wulaƙanta ka, sai ka ji zafi. In ku sahabbai su ko ba su zafi ba. Saboda manzon Allah ya ce su ba su gaza, kar kai fushi. Yanzu wannan zamani da muke yanzu da muke mu masu nafsu. To idan mutum ya zo ya yi maka wani abu wanda ranka zai fushi, to kar ka yi amfani da fushinka. Ba kar ka yi fushi, a za ka yi fushi, to amma kar ka yi amfani da fushin. Dan kai amfani da fushinka ba su abin da zai auku ba, ko ma kisan kai. To shi ne ma'ana ta garab, kar ka yi amfani da fushinka. To a yanzu kenan. Ko ka musa ko mutum ya zo ya ɓata maka, ya ɓata maka, ranka zai ɓaci, ya wulaƙanta ka. To amma kar ka yi amfani da fushin, sai ka danne zuciyarka. Amma in kai amfani da fushinka, to za a yi yaƙi. Da shi, inda kana zaune sai wani ya zo ya tuɓe hula kai jefar da kai taka ka. Ba kai ma komai, ka ranka zai ɓaci. Wani saboda da ka taka ne yake an maka an taka ka. Yanzu kakan shi ya tsokon faɗa.
Na Sosai kuwa.
Eh? A ga tsokon tashi hankali, kana zaune ko cikin jama'a wani zo tuɓe hula kai wurgar. To kar ka amfani da fushin. Za ka fusata to amma ka danna nafsinka. Da su ko lokacin da shi shugaba yake sahabbai za ta gaba. Da su a nan ba fushin masu zuciya. Saboda ba su da nafsu. Ba yanzu ka faɗa ba kake manzon Allah ya mashaki. To wani shakkin da aka yi yana ce sun gani. A lokacin duk wanda ya sa da annabi ya zo gaban sai zauna to nafsu ta mutu. A cikin sahabbai duk wanda ya zo zauna gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zauna to nafsu ta mutu. Da nafsin amma to ba ta da rai. Ta mutu. Duk abin da aka masa ba zai mutu ba. In dai ba an taɓa Allah ko an taɓa annabi ba. Domin ko yanzu abin ya yi nisa. Nafsin tana nan gaggar tana ɗan ko ya aka taɓa ta zai tunzura. To kar mu yi amfani da fushin. Ko an busa shi yake kuma ka daure sai ga abu ya hiji. Ba a taɓa cewa ba ina ma ban haƙuri ba. Sai dai a ce ina ma na haƙura. A ganyen aka yi maka wani abu da shi ke suka ci ban da ma haƙura ma. In ko karama to ba san yaƙin abin zai kuma faruwa kanka ba. Sai ka ce ka ina ma na haƙura. Amma babu cewa ina ma ban haƙuri ba. Ai ba a faɗa ko? Sai dai a ce ina ma na haƙura. To mu a yanzu idan an mana abu mun fusata to kada a amfani da fushi. Ehe, da su ko a can za su garam ne. Su a zaman sa ba kada a fushi, ba sa fushin ma banta na har su yi amfani da fushin nasu. Fushin ma babu. Fushin ma ba sa. Saboda nafsin su ta mutu. To mu kun zuwa da nafsin ba ta mutu ba. Yanzu idan an fusata mu, to sai mu fushi amma fa kada amfani da fushin ka daure. Ka daure sai a shige. Da yanzu kuma ɗan wanka ne fa ɓata maka yi muku abu wanda ba ka so. To kai za ka amfani da fushin ka zumunci lalace gaba ɗaya. Idan ba san tashi hankali da zai auku ba. To shi sa ake so kada mu amfani da fushin yanzu. Ko da wani ya ɓata maka a cikin ƴan uwa su a dinga daurewa a danne nafsin kada amfani da fushin. Su ko da bai so za su ga ɗin. Su ba fushin ma ban na haƙi amfani da fushi. Eh ba fushin ma. Alhamdulillah. To kuma ga shi gobe ba kamata wannan kashi kuma ba sai bayan sallah. Eh yanzu da kai ga shi gobe Asabar za a jawara. Gobe Asabar za a yi jawara. Yanzu idan mun ga kaga yanzu aka kai Alhamis aka sauran kwanan sallah nawa. Da haka ya shi hakan sun za ka zala karatun. Allah kin bayan sallah da kwana kaɗan kuma sai a koma karatu.
Za a zauna na kawo ne? Na kawo za a zauna?
Da kuma ba zan yi ko ina so yi. Kamar kamata ya da duk haƙura dai abu da dai inda aka ajiye a shafa, to shi ma sai a ajiye. Inda aka ajiye babban karatun, to shi ma sai a ajiye, sai ana kan bayan sallah kuma sai a ci gaba da ba. Da aiki sosai. Alhamdulillah. Ya salatul fati.
Fatiha da salatul fati. Amin.
Amma idan ya ga ina so ya yi, to ya yi, ya so daga gobe idan ya fi ajiye. Ya shi ma ina so yi. In ya so daga nasa gobe idan an shi ajiye karatun shi kenan. Ehim, ehim, abin da za a yi.
Amin, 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 amin. Alhamdulillah.
Labbaika maulaya, ina yini shehu, babansa Anwaru, shehu mijin shehu, babansa Anwaru, ubangidan Nasir, inni uhibbuka.